Sararin shirin Kafarka Mai Gida, baran addu'a ne muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya ɗinmu shine Ibrahim, wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe, nake muku fatan alherin kasancewa da mu a wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. To bar mu shiga a cikin labarin a yanzu. Wala Allah waɗanda suke biye da mu sau da kafa a hanyoyin layin na satellite da aka ce masa YouTube. Ku yi ƙoƙari ku shiga a YouTube ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi mana subscribe, ku dambala mana hannu ko yatsa kamar da ake cewa dangwalawa. Ban sani ba manu daga nan zuwa Libya, walakila kana tare da mu a yanzu. Mu je a kai tsaye a cikin labarin nan inda muka dakata a jiya in kana tare da ni. Nan take cewa, "Baba, na fa kare abinci." Sai ce, "To, har kin kare kalaci?" Ta ce, "Ina kare, ka zo ka ci abinci." A lokacin na ya zo ya zauna yana cin abinci. Bayan ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa, ya yi ajiyan zuciya, ya gode wa Allah, sai yake cewa, "Salma, Salma, na ji daɗi sosai kuma ina farin ciki da irin yadda kike min." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Baba, zan kira yaron nan in miƙa masa wannan tuwo don ya kai ma mai suna a Masalo." Suna wannan magana sai aka yi sallama, Masalo ne. A lokacin nan sai take ce, "A yaya, kaga ina cewa a kai maka abinci sai gashi ka tafo." Sai ce, "Yau huta da kai min abinci, da kaina zan zo in ci abinci a gida, ina ganin wahalar ta yi yawa." A lokacin nan shikenan sai babanta mai suna Alhaji Rabi'u yake cewa, "A'a Masalo, kaka har yanzu ba a samu aikin yi ba?" Ya ce, "I baba, ka dai ga yadda rayuwar take, gashi nan mun kare karatu amma muna zube a cikin gidajenmu, duk inda kan latsa sai a ce sai dai walƙila in kana da dogon hannu." A lokacin nan sai yake cewa, "To ya za a yi da wannan rayuwa ne? Al'amari shin iyawarka ko ƙwarewarka ba za ta baka aiki ba? Sai dai in an yi wata iri, zamani ya canza, sannan wanda ya iya aiki ba a bashi ya aikin sa, sai wanda bai iya ba shine za a kawo wurin wanda ya iya ya aiki. Kasan dai an kawo ɓanna, wannan na kawo badakala da kuma daƙile dukkan ci gaba da kuma yadda za a samu tattalin arziki ya bunƙasa da kuma a labarin ci gaban ƙasa." Sai ke cewa, "Kai dai bari baba, ai mun ga al'amura iri-iri daban-daban a lokacin da muke nema aiki." Sai ce, "Bismillah, ka je ka ci abinci." A lokacin da ya fara ɗiba abinci ya fara sabbatu, sai ke cewa, Salma take cewa, "Na'am, amma gaskiya mijinki zai yi farin ciki." Sai ta ji kumya ta ce, "Haba da yaya, ya kake irin wannan magana ne bayan ka san kun baba na kusa?" Sai ce, "To ya zan ke so in faɗa ne? Gashi kin iya girki, kana yin loma sai ka ji kamar dai ana yi maka ihu a cikin ƙwaƙwalwa." Sai ta bintsile da dariya ta ce, "Ka ganka kai dai baka barin zolaya, haka kake da kai da abokanka." Sai ce, "Suwa kike magana? A'a, wai ina Hadi ne yake ne? Da ba tare kuke da shi kowane lokaci ba?" Sai yake cewa, "Baki da labarin Hadi ne? Hadi ai yanzu ya zama hamshakin mai kuɗi da shi da kan kura." Sannan kuma ta ce, To ya aka yi haka kai suka barka haka kuma a rungume da hannuwa?" Sai yake cewa, "Ai kuɗi duka kuɗi ne, amma sunan kuɗin daban-daban ne." Sai ta ce, "Me kace yaya?" Sai ce, "Kin ga kowa ya yi ta kansa, duniyan nan ta zama wani iri a cikin al'umma." Sai take ce, "A'a yaya, gara ka gyara wannan maganar, ba duniyar ta zama wani iri ba, mutane ne suka zama wani iri a cikin duniya. Duniya tana nan yadda Allah ya sarrafa abinsa." Sai ce, "I, kin faɗi gaskiya, wallahi tuwon ne yake mini aiki, shi yasa kike jin ina ta irin maganganu da ban san abin da zan faɗa wanda zaki iya fahimta ta ba." Sai ce, "Oh, ina labarin Sara ne?" A lokacin nan sai take cewa, "Sara tana nan lafiyan talau. Kana da labarin ta haifu har ta samu ɗa, an sa masa David?" Sai ka nan ce, "David?" Ta ce, "E, Dawuda shine aka canza masa suna, ana kiransa da haka." A lokacin nan shikenan, amma sai dai sunansa na biyu kakin nansa suna ce masa Haslan. Sai ce, "Haslan kuma?" Sai take cewa, "Kaga labarin ta kake so cikakke, to shikenan ka isa a wurin baba." Yanzu lokacin da ya ƙare cin abinci, ya sha ruwa, ya wanke hannuwansa, ya yi ajiyar zuciya, gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Shi kan Masalo baya da uwa baya da uba, maraye ne, amma matashi ne dan kimanin shekara 26 zuwa da bakwai. Amma duk da haka yana ƙoƙari ne yadda zai samu abin da zai yi da kansa a rayuwarsa. A lokacin nan zai fita ne sai wannan dattijon da aka ce masa Alhaji Rabi'u Sai ce masa, Masalo, ya ce na'am, ina za ka tafi ne? Ya ce zan tafi fada. Sai ce Masalo, ya ce na'am, kana iya yin sana'a? Sai ce ikan baba, me zai hana? Ai ka san an ce in dai namiji ne to bai kamata a ce sai abu kaza yake iya yi ba, in dai abin ba haramun ba ne. Sai ke ce a'a, babu haramci daga ciki, ka zo in kana iya sana'a zan baka jari, ka zo ka kulla sana'a. Sai ce baba, sai ce me yasa kake dariya ne? Sai ce abin da yasa ni dariya, na ga baba kai baka da shi, kana gudanar da rayuwarka don ɗaukar ɗawainiyar iyalinka, kuma sannan ka ce ka bani jari in yi sana'a. Ai ina ganin cewa kai ne ya kamata ka yi sana'a, saboda akwai wasu buƙatu a gabanka waɗanda ya kamata a ce ka yi su. Sai ya ce masa, na gode Masalo da wannan magana da ka yi min, amma in Allah ya su yadda ba za a rasa nono ruga ba. Ka san ita rayuwa yadda take, duk yadda wani baya so ya baka, wani so yake ya baka, wala Allah sai dai ka daɗe baka same shi ba. A lokacin nan sai ya ce ka zo, ka zo in baka jari. Sai ce to shikenan, in ko haka ne na gode sosai da wannan tunani da ka yi mini. A lokacin nan sai yake cewa miliyan 1 ai zai maka jari. Sai ce la, miliyan 1 fa, ai miliyan 1 mai yayi yawa, ni jaka 100 in na samu zan iya yin ɗan akwakuna in ɗora 'yar sana'ata, saboda in daina zaman banza da kuma nuna min yatsa da ake yi ina ɗora shayi. Sai ce miliyan 1 zan baka, da shi za ka fara sana'a. Na san ka yi karatu, ka san lissafi da ƙididdiga, wannan zai taimake ka. A lokacin nan shikenan ya ji wani irin daɗi ya lulluɓe sa, yana tambaye sa to ina dattijon nan ya samu kuɗi, shi kuma yana jin tsoron kuɗi. Sai yake cewa sai dai shi mutumin kirki ne, ba na tsammanin kuɗinsa na haramun ne. Ko yaya ya samu wannan kuɗi? Wala Allah wani ne ya taimake sa, shi kuma yana ganin na fi cancanta da in yi sana'a ba shi ba, ko ƙaƙa ne wannan al'amari. Sai yake ce masa, Masalo, ya ce na'am, ka daina tunani, na ga kayi shiru kana lissafi. Wannan kuɗin na same su ne ga wani abokina mai suna Alhaji Idrisa Gamzaki, wanda tare muka yi fatauci da shi shekaru 26 da bakwai da suka wuce can baya. Tun muna tafiya a ƙasa muna ɗaukar goro a ka. Wata rana mutane jami'an tsaro da aka ce masa jami'an kwastam sun kore mu. A wannan lokaci ice ya buge masa ƙwabro ya karye. A haka ne ya sani jashi a cikin ci'awa da ice. Muka tsere, ta haka ne ni jiyansa sai da ya warke. Wannan mutumin kwanakin baya ne ya ganni bayan ya tafo a nan cikin ƙasarmu sakamakon yin wani aiki na tattaunawa tsakaninsa da 'yan kasuwa. Shi wani hamshakin mai kuɗi ne a yanzu. To shine ya aiko mini wasu kuɗaɗe da aka ce musu zakka. Cikinsu ne na hidda wannan kuɗi miliyan 1 na baka, kuma na ce ka je ka ɗora sana'a. Me kake kwankwanto? Don haka ba na cin haram, ba ni yadda da haram, ba ni amsan haram, kuma ba ni son haram. Don haka kar hankalinka ya tashi game da baban mai suna Salma. Ya ji wannan magana, ji wani irin daɗi ya lulluɓe sa, ya yi godiya ya ce baba kamar ka san tunanina. Ya ce to shi kenan, ka je kawai ka ɗora sana'a. Ka ji ko? Ya ce in Allah yadda, na gode, har da wani dukawa yake. Daga nan da ya fita daga nan sai ya tafi gidansu waɗanda mahaifansa suka mutu suka bar shi. Akwai ɗakuna guda uku a cikinsu. Cikin ɗakunan nan guda uku, ɗaki biyu ya sa su haya jika bakwai bakwai, sannan ɗaki ɗaya ne yake a cikinsa. Waɗannan 'yan kuɗin ne yake samu yana cin abinci, na biyan 'yan buƙatu da wutar lantarki. A lokacin da ya yi sallama waɗanda suke haya a cikin gidansa, a lokacin nan suka ce masa barka da zuwa. A'a, mun yi ta dibinka kwanan nan don mu baka 'yan kuɗin hayanka, sai dai kowane lokaci kafin mu zo mu bumbuka ƙofarka tuntuni ka fita. Ya ce ina fita ne fita asuba, daga masallaci nake tafiya nema aiki. Yanzu a cikin wannan labari ma mu na wannan littafi shine wannan mata wadda aka ce mata a Hajiya Ƙarama. A lokacin nan tana zaune, ta yi wanka, ta shaci sosai, ta ɗarme. A lokacin nan shikenan sai ta taso ta zo a gurin yatta. Yatta tana da kwanaki 27 zuwa kusan 30 da haifuwa. A lokacin nan shikenan ta ɗauki jikanta take masa wasa. A zamanin nan shikenan sai take cewa ina Zaharaddin? Sai ta ce yana nan bacci a ɗakinsa mama. Sai take cewa oh, dan ban ga fitarsa ba ne, saboda ban ji ya zo ya ce mini ina kwana ba, shi yasa nake tambaya. Sai take cewa ke yata, ya ake ciki ne?
Sai take cewa, mama, komai lafiya, babu wata matsala tsakanina da Zaharaddini face fatan alheri, kuma duk abin da ni buƙata gare sa yi ne mini, kuma ina jin daɗin rayuwar zama da shi. Sai take cewa, mama, ta ce na'am, Allah ya taimake mu, kuma zamanki a nan ya ƙara mini ƙarfin gwiwa saboda na samu farin ciki da kwarjini da haiba a wurin mai gidana. A lokacin nan shikenan sai take cewa, ayya, to shikenan abu yayi, amma sai dai na san mijinki ya shiga kewa yanzu ko? Ta ce, mama, wace irin kewa fa? Ta ce, to mutumin da matarsa take jigo, gashi kuma tsawon wani lokaci za a ɗauka. Sai ta ce, mama, karki mini mugunyar addu'a ya je kuma ya ƙara mini kishiya. Sai ta ce, a'a, ba ma haka nake magana ba, ke dai Allah ya taimaka. A lokacin nan sai ta fita ta koma a ɗakinta, ita cewa da uwar da ta haife ta a lokacin nan tana zaune, sai ta ɗauki wayanta inda ta shiga abin da aka ce masa intanet, tana navigation kamar yadda ake iya kira da harshen Faransanci. A lokacin nan shikenan tana nan tana da nadannanta, tana nan tana da nadannanta, sai ta ɗauki wayanta sai ta dawo sashen da ake iya aika saƙonni, au saƙo kai tsaye ko kuma saƙo na WhatsApp da dai sauransu. Sai ta rubuta, saboda ta yi ƙaramin turanci ko faranshi a zamanin da ta yi makarantarta, duk da bata samu takardar da aka ce mata certificate ba, amma tana iya rubutu da kuma karantawa. Dalilin haka ne ya sanya sai ta rubuta masu rikinta barka da kwana, ma'ana bonjour da falshen Faransanci. A lokacin nan shikenan yana kwance akan gado sai wayarsa ta yi kalalala, ɗauka yi sai ga saƙo na barka da kwana, har yanzu baka tashi ba ne daga bacci? A lokacin nan shikenan sai ya ɗauka sai ya ga sare ko sace, sai ya rubuta ya ce, bonjour mama, ina nan na tashi daga bacci, yanzu zan fito saboda ina da buƙatar tafiya wani wuri. A lokacin nan sai take cewa, oh, na aza dai ko ba lafiya ba. Sai sake maidowa sai ce mata lafiya kalau. A zamanin nan shikenan ya yi wanka ya ci ado. A lokacin nan ya biyo a wurin matarsa ya yi mata fatan alheri da ɗansa. A zamanin nan sai ya fito ya zo a wurin sare kwassa wadda aka ce mata Hajiya Mudai. Hajiya Mudai ta saka kaya sosai waɗanda suka kama jikinta. A lokacin nan shikenan ganinsa sai ta ce masa barka da zuwa, sai ce ranke daɗe. A lokacin nan ta ce, zauna mana, ni ma a min fira ko da ta minti 5 ce, kaga ba ni da kowa kusa da ni wanda yake ɗebe min kewa, ‘yata ce ita ma sai dai in na zo a wurinta, sannan kuma kaga ba ni da ɗa sai ita, don haka kai da kake ɗana ya kamata ka yi min fira na tsakanin ɗa da mahaifiyansa. Masu mu, za mu huta, idan muka sha ruwa sai mu koma aiki. Kun san an ce rai goro ne, ai shi ruwa aka bashi.